Inda wannan fitsararre mai suna G-Fresh yana da kunya, da bai fito ya yi magana a kan Adam A. Zango ba, domin maganan da ake yi ba ta da alaƙa da Adam A. Zango, bal bidiyo da ya ɗauko ya saka ma bidiyo ne da Adam A. Zango ya yi akan iyalinsa lokacin da suke wato ainihin samun saɓani, saɓanin kuma ya zo social media, kuma wasu suka ɗauka daidai wannan gaba don neman followers ko wani abu suka sa shi a social media. Shi kuma G-Fresh Alamin ya ɗauko wannan bidiyo ya sa a gabansa, yana ta maganganu marasa kyau, marasa daɗi akan shi Adam A. Zango ɗin. Din ko da yana ganin yana wannan abun ne a matsayin barkwanci, wannan magana ce wacce take ba ta da daɗi ga wanda ake a kansa. Domin menene? Wannan tsohuwar matansa ta yi bidiyo ne wanda bidiyo ne na kusan batsala, bidiyo ne na wanda bai dace ba, kuma har aka dakatar da ita a cikin wannan wato ainihin saha tasu ta Kannywood. Kuma sai shi kuma ya ɗauko ko ya amfani da wannan dama ya zo yake waɗannan maganganu. Saboda haka jama'a, kafin mu sanya muku wannan bayanai nasa, za mu sanya yanzun nan. In yanzu ka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku yi subscribing domin sauraro ko kallon shirye-shiryen mu dangane da addinin mu da rayuwar mu baki ɗaya. Ga takaitaccen bidiyon nasa nan, tsokaci zai biyo baya.
Kai, sorry legend, sorry legend, sorry.
Duk abin da yake faruwa a rayuwata, Laifin 'yan Kannywood ne, saboda ba su min adalci ba, ladabi da biyayya, kyautatawa, kare mutunci na, kare mutunci na, ba su taya ni ba.
Kai. Wallahi haka suke. Wallahi haka suke. Kai. Sorry legends. Ha.
Duk abin da ex-wife ɗina take yi, ina ji, ko ba kwa ji, ina gani, ko ba kwa gani.
Wani lo
Daga kafa kawai na yi.
Wani lokacin yaronka ne ma wanda kake aike, don kun rabu da matarka, za ka ga yana nema ya mata hawan ƙawara, ita kuma sai kaga ta bi shi. Tunani na ma ya ƙare ga baki ɗaya, na ma rasa ma me ma zan ci akan wannan magana, saboda irin wannan abin yana da takaici, yana da ciwo, yana da takaici. Ni ma da wani da muke da ɗan beef da shi a Saudiya yake, ai da shi zai aure matata ni ma, kuma ba wai yana son matar tawa ba ne dan ya san yana son ta, dan matata ce kawai mun rabu, shi ne zai sa lokacin da muka samu wannan matsalar, shi yasa yake so ya aure ta saboda ya maintaining wani beef ko wani wannan. Kun gane irin wannan abin? Ita kuma sai ta bi shi, ita kuma sai ta bi shi. Shi sa wani lokacin yanzu kaman yanda Aminu J Town yake, matar shi waye ma ya santa? Wani lokaci sa ɓoye matan ma yana da matuƙar muhimmanci. To amma ni in other perspective, ni abin da yasa na kawo matata media, saboda ina son matata ta zama babban mace, ina son matata ta wannan ta zama, ba wai ni ta taimake ni ba, ni matata da me za ta taimake ni, ta taimaki irin yan uwanta, ta zama babban mace, ita ma ta zama mutum sosai. Yau ni shi sa na kawo matata media. Amma ba a iya predicting din matan, ba a iya musu, ba a iya musu, in ba haka me haka.
Samsam maganan da G-Fresh Alamin ya yi ba su da makama, ko in ce magana ce wacce ba ta da alaƙa da abin da ke faruwa. Kuma kamar yadda na faɗa, ya yi amfani da bidiyo wanda yake bidiyo ne ba shi da alaƙa da abin da ya faru, domin Zango bai fito ya yi magana a kan abin da ya faru ba. Bai yi ba. Wannan wani tsohon bidiyo ne wanda kai kanka G-Fresh ɗin ya kamata ya sani. Amma da yake shi G-Fresh an riga an san shi, duk inda ka ji ya yi magana to za ka samu babu ba hankali ma a cikin bayanansa. Bayanai ne kawai na tada hazo da content da hargitsa hazo. Burinsa, damuwansa kawai ya yi bidiyo ya samu kuɗi a kan bidiyo. Saboda haka G-Fresh, mun jima muna ma nasiha ka tuba, ka daina sponsoring ɗin ɓarna da baɗala da yaɗa ƙarya da sauransu a kafafen sada zumunta, wanda wannan ba ƙaramin kuskure ba ne abin da kake yi, kuma wai ka ɗauke shi a matsayin hanyar cin abincinka ko hanyar neman abincinka. Wannan kuskure ne. Game da abin da yake faruwa bai shafi Zango ba, ko da kuwa ya shafi Zango, Zango bai fito ya yi magana a kai ba. Bai kamata a ce masu ƙaryan yaɗa abu, haɗawa, 'yan editing, 'yan neman kuɗi, 'yan neman followers su yi abu, kai da ake bibiyanka ka ɗauko shi ka kafa shi a shafinka, kuma ka yi maganganu waɗanda suke ba su da alaƙa da hankali ma, ballantana ya dace da daidai. Saboda haka wannan abun da yake faruwa muna Allah wadai da shi, kuma mun riga mun yi bayanai bidiyo da suka gabata cewa wannan abu da aka yi ba daidai ba ne, ba mu tare da shi, kuskure ne, cewa ma mu fahimtar mu shine a rushe wannan maɓarnata wanda ake baɗala da yaɗa ɓarna da sponsoring duk wani kaba'ir, kamar yadda Abdullahi Amdaz ya faɗa a wani taro da aka yi.
Da wato ainihin Hisba da ta kira su, ya ce duk wata ɓarna, duk wata baɗala, duk wani rusa tarbiyya, duk wani abin da ya shafi yaƙar hukunci ko abin da ya shafi rushe tarbiyyan addini, ana ɗaukan nauyin shi a wannan maɓarnata. Ubangiji Ta'ala ya shiryar da masu shiryuwa daga ciki. Ubangiji Ta'ala ya sa gwamnati ta yi maganin wannan matsala. Wassalamu alaikum.